Malamai suka yi wajen fassara wani hadisi ko wata ɗabi'a, ainihin da cewa hadisi ne, amma an yi mishi fahimta biyu. Annabi ya ce kowace cuta ɗin tana da magani, to akwai cutar da shi kanshi zai yi magani. Fassara ita ce kowace cuta da magani. Sannan akwai cututtukan da Allah bai saukar musu da su ba, bai sanar da mutane wani zamani ba, ya kaɗaitu da wannan ilimi ko ya keɓe wasu da wannan ilimi. Cuta da magani sai sani wata cuta, amma kuma ba ta da kowa ba, ya ga ba ta da magani, ma shi ya san tana da magani. Mai karatu tana so ta bayyana mana ne hikimar da ke cikin hadisi, wato zai ciro mana irin darussa da fa'idar da hadisin ke ɗauke da ita. Kowace cuta tana da magani, tana kwantar wa mara lafiya hankali. Likita da ke ba da magani shi kuma zai samu natsuwa ci gaba da bincike domin gano magunguna. Ko da kuma ne game da shi adadi na cuta shi da binciko shi adadin cuta ɗin domin shi lafiya nafsuhu yusibuhu raja. Ghariba shi da sha'awar idan shi cewa cutar da yake fama da ita tana da yuzilu, tana da maganin da zai gusar da ita. Qalbuhu bi ruhir raja, to sai zuciyar shi da ainihin sa rai irin na tsammani cewa cutar tana da magani, to sai zuciyar shi ta ratayu da sa rai na tsammanin zai samu magani, da sa rai na tsammanin zai warke. Sai zuciyar shi sai ta yi sanyi da zafi na ɗebewar tsammani. Bai tsammani daga samun biyan buƙata, zuciyar shi takan tafarfasa. To idan ya sa rai akan abu zai biya mai buƙata, sai ka ga wannan zuciya ta ci na tafarfasa ta tsammani. Sai ƙofar sai ta ainihin wato buɗu gare shi. A cikin wannan nuska wan fataha, a cikin wata nuska sai ce fataha lahu babur raja, sai ƙofar sa rai sai ta buɗu gare shi akwai magani. Duk da ainihin ran shi ta ƙarfafu, zuciyar shi ta ƙarfi, haka kana karatu haka za ka rinka dubo waɗannan kalmomi, nafsu ta zama rai, nafsu ta zama zuciya, nafsu ta zama kai, da turin ta dukkan zuciyar shi ta ƙarfi. Gariziya, gariziya, duk mutum da zuciyar shi ta ƙarfi, to shi kenan sai ka ga wato tunanin shi na ɗan adamtaka, tunani na ɗan adamtaka, sai ka ga kuma shi ne sai tunanin shi misali jikin shi ya yi sanyi, ba magani, duk da tafiye ne akwai magani, to shi kenan in gariziya, wato ba ɗabi'an ɗan adam da tunanin ɗan adam, shi kenan kuma sai ainihin farfaɗo sai yunkura. Zalika sababu li quwwatil arwah nafsaniya wa tabi'iyya. Zama wannan shine na ƙarfin rai irin na ɗan adam, da ƙarfin zuciya irin na ɗan adam.
Tafsirin alladhina idza asabatuhum musiba qalu inna kan haƙuri, sai zo ya fassara alladhina idza suka ji da tunanin ko ne ne to sai a musu kalmomi. Shi annabi yana da waɗannan ne yake.
Ba zai shiga
Mu'mini
mu'mini
ne da mu'mini, to ku zo a sulhunta, shi ma ba kafiri. To shi waɗannan kalmomin ana son ka su.
Shi da sauransu. Zo mu karanta jama'a ce, amma sai ce wala tus jama'a ko ku ga saboda wannan haka ne. Kuma ga akwai ganyen shayi iri-iri da za ka ke sa cikin shayi shi yanzu mutum yana tushen ne ba ne cewa sai ya wato da
Doka shi ne
tattauna matsala. Yake sai je kai su wurin Yusufu ya ce cewa ce kashi kenan ina ce kashi 30 da wannan ainihin ce Da suka kafa ta a gurin tashoshin akan cin abinci, shirin shan abin sha. Su da fatan zo Muhammad su insha Allah. Adamiyyun wa So biyu a wani yanayi ne ya miƙe cikinka, game da shi al'adar yanayi ka iyaye in ya miƙe nan idan ana ci sai a ɗaga shi, ana ɗaga shi kuma sai a samu ya dama dama da kashi.
To
In ne za a saka mai abinci, to yana ganin assignment ne aka bashi, ci ne sai ji sannan ya ce ya gama a gashi. Ya ce babu
to
ci cututtuka su ma nau'i nau'i, kun san mun yi karatu a baya makamancin haka. Ciki
Abincin zai fita, akwai waɗanda suke da gaggawa kushewa, wanda ba su da gaggawa kushewa. Ci sai a samu wanda yake
ko a samu
kushewa.
Kiwo ci
Ko kuma
makamantan haka yake nufi cinka abincin da kai saba ci da shi tsaka-tsaki,
ba cin wato
wato tsaki shine tarkace da ake haɗa
wato ta
haja
yana
shi
shi
yake ci shi ne yanzu ga yadda aka tsara maka, sai ka ci cokali biyu. Ci kuma shi ne ka rinka cin abinci misali ƙarfe 2 na safe, ka sake ci sai ƙarfe 2 na azahar ko ƙarfe 3. Shi ne kai yaya ka tsara kanka ɗin ka cin wani, ka sake cin wani. Intifa'u bihi
kafi
ke to jiki fi amfanuwa da irin wannan abinci fiye da ainihin abinci mai yawa. Daidai lokacin da kai kake ganin ka ci ka ƙoshi ɗin nan ƙyal, jiki ya fi amfana ko? Ba da za ka kula da waɗannan ƙa'idojin, tunda ya fara gaya maka ƙa'idoji. Ka ci ka sassauta daga haɗa tarkace da yawa. Kaga Allah ya ji kan Bahaushe. Haɗe a samo tsaki, sai yanzu ka ga ma sun zuba wake, a je a samo yakuwa, zuba albasa, zuba mishi kayan miya, a zuba nama, a zuba kifi, wata ma ta watsa dambun nama, kuma ka je ka samo ƙafafuwan awaki ka haɗa, ha? Kabe ka gani? Duk bi a tarkata mishi waɗannan abubuwan. Ina fata an gane. Yasa wani lokaci sai ga mutum ya ci da madadin sai ya gama abin da zai fito. Ina sai ya mutane sun tashi saboda me ya haɗa abubuwa malam. Yanzu abubuwan suna shafa. Sai kawo kuwa. Kaga ce wa
Asa.
cin abinci.
Mafificin lokaci. Al-ahyan, ya zama lokaci zuwa lokaci ne na ciki, fala ba asa bihi, wannan babu laifi. Abu Hurairah radiyallahu anhu Nabi sallallahu alaihi wasallam min al-laban. Abu Hurairah ya taɓa shan nono a lokacin hatta qala, da kanshi ce, ajidu lahu mislahu.
Yunaniya da larabci ce ce nufin al-ghuslu kam abin da yake ke ƙarfi makunar shi ne aka hana wani abu, wato ɓangarori su malaman ya koma a wurin na malaman hadisi ba.
Misali, shan
Za ka duba inda ya kawo waɗannan abubuwan, insha Allah ta'ala zan fara daga
Na'am.
Na'am. Eh, sai ka ji tartsatsin wuta, sai ka ji tartsatsin wuta jinin shi. Eh, wato abin yana da alaƙa da asalin wato jiki na ɗan adam ko kuma da wani abu da zai zama abin da ke jikin wannan shi ke jikin wannan. Wuta ce nan, nan ma wuta ce, kamar faruwa kamar yadda wuta da wuta da lafiya. Ka duba wasu ka ce wuta ce, to yakan faru haka. Maɗaukakin sarki ke. Na'am. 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 Jikin mutum yana son ruwa da yawa baya nuna har yanzu ainihin wato mutum zai sha ruwan da yawa a lokaci guda. Ba a lokaci guda ba, ta yiwu a lokaci guda in ka sha shi zai yi. Amma yanzu sha abin da kake buƙata, an jima ma ka buƙatu ka sha. Zai iya zama kenan buƙatuwar shan ruwanka ya buƙatuwar cin abincinka. Faruwa ga ɗan adam, ya ci ya ƙoshi, ya sha ruwa ya gamsu, amma an jima sai ga ya ƙara shan ruwa, an jima sai ga ya ƙara shan ruwa. Amma abin da ake magana sha a lokaci guda, shi yana haifar da mutum rashin sukuni. Allah ya taimaka. Maganin ciwon kidney da shi wannan ana yi, amma abin da ake cewa ma wanda bai da wata cuta a kidney ɗin shi, mutum zai taimaka mishi wajen ce shi. Amma kamar yadda kuka ga karatu nan muke ta nuna mana, akwai kaifiya, akwai kamiyya. Ku gane shi musulunci ya zo da waɗannan abubuwan, amma yanzu ana ta ƙoƙarin a mai da waɗannan magunguna na musulunci su zama na gargajiya. Maganin gargajiya kan ka'ida sana'a ce, amma shi magani farko magani na addini magani ne wanda da ka'ida. Amma maganin wani lokacin za ka iya karya ka'ida kuma da baka sa'a. Amma kaga ka'ida ta addinin musulunci ana ƙoƙarin kar a ɗora wa jiki ko a ɗora mai abin da ya fi ƙarfin shi. To ce magani magana a cikin ku waɗanda suka girma, ni na girma tare da kakana da ta haifi uba, su mana cin zuma da cin zogale ke su suka koya mana cin ciki. Suna cewa yana da magani magani sai an ci ko sai an ci shi sannan ake ci magani. Yanzu an cika gari da cewa zuma tana da magani, zuma tana da magani. Mutum zai je sai ya sha zuma, sai cikin shi ya murɗe. Sai mu ƙaryata abin. Ku koma ku saurari karatun nan na farko mun yayi.